Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yi wa kai hisabi, kashi na 6, na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a kodayaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ya ba ta haƙurin rashin zuwansa da rashin kiranta, shi ma ya rasa abin da yake hana shi shiga Sokoto. Ji yake kamar ba zai gane hanyar garin ba. Ya faɗa mata sau da dama ya sha kama hanya, amma sai kawai ya ji shi ya karya kan mota, ya dawo gida. Ya ba ta haƙurin yadda ya kamata, amma duk bayan daƙiƙa Anty Nabila sake sabunta laifinsa take ya koma sabo fil. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ta lura shi sam baya ganin girman abin da ya yi. Ya amsa laifinsa, amma kuma dai ya kasa gane ɓacin ranta mai tsanani. Banda haka ai ya san Adda lafiya take tunda yana gaishe ta a waya. Ta san kuma irin ayyukan da suka yi mai yawa. Ko ita Addar ba ta ƙorafi, sai ita sarkin fushi da fushin wani. Ya dube ni kaɗan, ki je ki dafa mana wani abin mu ci. Matar gidan ta jima da yin barci, ba za ta san kin shiga kicin ɗin ba, amma ki kula kada ki ɓata mata wani abin ta gane kin shiga. Wani bala'in haushi ya kama anti ta ce, ba za ta dafa ba. Na ce ba za ta dafa ba ɗin, balle ku ce ta lalata muku kuka gas, ko ku ce mata bagidajiya. Ka je ka ci gaba da ci a inda ka saba ci kafin mu zo. Na tabbatar matan nan azabtar da kai take da yunwa, ko makaho ya shafa ka, ya san wannan. Mu da abincin gidanka haihata haihata Maccido, wanda muka ci ma Allah ya amfana. Ya jefar da kai gefe, zare-zaren gashin idanunsa na limshewa ya ce, wai yaya Nabila, me yasa duk abin da me yasa gaba ɗaya duk kin bi kin tsane ni yanzu? A baya ba mai so na irin yayata Nabila, ba wanda ya isa ya taɓa mata ni. Amma tun da kika zo ban samu tattausar kalma ɗaya daga bakinki ba. A haka kike so mu rabu ki koma inda sai na shekara ban ganki ba? Zuciyar Nabila ta ɗan sassauta, kalaman bakinsa sun ba ta tausayi. Kowa ya san Tahir shi ne wanda ta fi so. So take ta fahimtar da shi kuransa ya kuma fahimci wannan matar da ya aura ba alkhairi ba ce a gare shi, amma ya ƙi ya gane inda ta dosa. Kwata-kwata baya ganin laifin matar tasa ko aibinta, ba kuma za ta fito fili ta faɗa ba. Adda ta hane ta da tada tarzoma ko kaɗan idan ta zo. Saboda Allah, a matsayinta na yayar mijinta uwa ɗaya uba ɗaya, ba ƙanwarsa ba, wacce ba ta taɓa zuwa gidan ba ko sau ɗaya, ta cancanci irin tarbar da ta yi mata? Ko sau ɗaya ba ta ba ta abinci ba, sau ɗaya ta zo ta gaishe ta daga bakin ƙofa ta gaya ma Ma'u magana. Ba su ƙara ganin ta ba. Babban ɓacin ran Anty Nabila irin rayuwar da ta fahimci ana yi a gidan. Ko abinci ba a bashi, matar gidan ce masta, shi kuma mabi baya, amma ko a jikinsa. Ta sauke numfashi a hankali, yanzu a cikin kallon da take yi masa akwai sassauci da ƙauna. Attahir, ta kira sunansa a hankali. Ya ɗago kyawawan idanuwansa ya dube ta. Me ya sa ka wannan ramar? Ta tambaye shi. Ɗan murmushi ya ce, yanayin aikinmu ne kawai da ba hutu. Ba tare da ta yarda ba ta ce, Adda yaushe za ka je ka ganta? Ya ce insha Allah idan Lubabatu ta haihu zuwa wata mai zuwa za ta shiga EDD ɗin haihuwarta, za mu taho gaba ɗaya. Allah ya raba lafiya, ta faɗa, ya amsa da amin. Hannu ya sa aljihunsa ya zaro bandir ɗin kuɗi har guda huɗu. Ya ɗora ma anti a bisa cinyarta. Ga shi ku sha mai, wannan yarinyar a saya mata wani abu, kada Adda ta ce ban ba ta komai ba. Anti ta ce sunanta Asma'u ba wannan yarinyar ba, ta gode. Sallamar mu da yaya Maccido yake nan bayan ya koma ɗakin barcinsu. Da kamar mintuna 30 anti ta ce, in je in ɗauko mata kofi a kicin ɗin za ta sha magani. A hankali na buɗe ƙofa na fita ina taku cikin sanda kada su ga na shigar musu kicin. Na ɗauko kofin na dawo zan wuce ta ƙofar ɗakin da suke. Na ji tashin muryar yaya kamar an ce da ni in tsaya, kawai na tsaya, jin yana magana kamar zai yi kuka. Amma Lubabatu, kina tsoron gamuwarki da Allah kuwa? Tun shekaran jiya nake bin ki akan ki bani haƙƙina, kina wulaƙanta ni kawai saboda ‘yan uwana sun zo gidanki.
Ke su waye ba kya kawowa daga gidanku? Na taɓa nuna miki ɓacin raina ko baƙin halin da kike nuna min? Kin san dai ba ni da kamar su a duk faɗin duniya. Dole su zo inda nake. Lubabatu, in ban zo wajenki ba matan titi kike so in je in nema? Kin san dai ina jure komai cikin tarin wulaƙancinki, amma ban da wannan horon naki. Don Allah Lubabatu ki min rai, zan iya mutuwa kafin safe. Ji ne gaba ɗaya ya ƙarasa maganar tasa, muryarsa na rawa. Yana rufe baki ta bi shi da mugun tsaki. Ai na gaya maka, wannan shi ne horonka. Gobe ka sake ba su fuskar zuwan mana gida. Wannan Nabilar mai idanun munafurci a cikin idonta, na gane ba ta ƙaunata. To sai dai ta mutu, amma ba ta isa ta fidda ni daga gidana ba, don ni warki ce, daidai da ƙugun kowa. Wallahi ta daɗe ba ta zo ganin ƙwaƙwaf gidana ba. Duk na ji sweetheart, mun yi miki laifi ni da ‘yan uwana, amma don Allah kar ki hukunta ni da haka. Ba ni da wannan juriyar kin sani. Da ɗan banzan sauri na ɗaga ƙafa na bar wajen zuwa ɗakinmu, jikina babu inda baya rawa. Ban san me yake roƙonta ta yi masa ba, amma na san bai kamata ba tsayawar da na yi. Kwana ne da abin a raina yana ci min rai. Ashe ya Maccido duk kwarjinin nan nasa a cikin gida ƙwallo ake mai da shi ai ta buga shi. Sai na samu kaina da mugun jin haushin Lubabatu don ta samu Allah ya ba ta miji kamar Maccido shi ne take wulaƙanta shi. To ita meye matsalarta don ‘yan uwansa ne? Me muka tsare mata ma gaba ɗaya? Ba ni da wanda zan gaya abin da nake ji. Bare ya tare wa yaya faɗa. Don haka na bar abin a raina, amma ya kasa ɓace min a zuci gaba ɗaya. Washegari ba mu sa Lubabatu a idonmu ba har muka shiga mota. Yaya kam tun da ya dawo daga masallaci bai koma nasu ɗakin ba, yana tare da mu har muka shiga mota. Kamar ba za su rabu ba shi da ‘yan uwansa. Haka Muhsin ya ja mota ya bar yaya a ɓangaren gida gaba ɗaya ya tsaya yana alhinin tafiyarmu. Tun da muka kamo hanya anti da Muhsin ke tattaunawa akan abin da suka gano a gidan ɗan uwan nasu. Ina ji suna shawarar abin da za su faɗa wa Adda da wanda ba za su faɗa mata ba. Tun da aka fita garin Abuja barci ya awon gaba da ni, ba ni na farka ba sai da muka shiga garin Kaduna. Mun wuni sir a kan hanya, sallah kaɗai ke tsaida mu, sai kuma in mun samu gidan cin abinci mai kyau mu tsaya mu saya, har Allah ya kawo mu gida Sokoto lafiya. Allah sarki Adda, murnar da ta yi na dawowar mu lafiya tana da yawa. Bayan kwana 3 muka shirya muka raka Anti Nabila Dogon Daji wajen dangin mahaifinsu. Ba mu kwana ba a ranar muka dawo, Anti Nabila ta soma shirin komawa Beirut. Ana gobe za su tafi na sha kuka sabida Asim. Anti tana ta tsokana ta, wai ya kamata Adda ta yi min aure, in je in haifo mata yaro mu yi ta reno. Adda ta ce, mai auren mawa sai ya shirya don da sisin gwal za a biya sadakinta. Washegari Anti ta koma ƙasar Lebanon. Ranar wata Lahadi na dawo Tafis na ga wata baƙuwar tsaleliyar mota a ƙofar gidanmu sai sheƙi da ɗaukar ido take. Wannan ya tabbatar min da baƙi ne muka yi. Ban bi ta falo ba, ta ƙofar kicin na bi zuwa ɗakina. Na cire hijabi na canza kayan jikina daga yunifom zuwa na gida. Na kishingiɗa ina hutawa kafin lokacin sallar magariba ya yi. Kukan jariri na ji duk ya cika gidan. Ba shiri na zabura na fito don tantance daga inda nake jin kukan. A daidai ƙofar shiga falon muka gabza karo, saura kaɗan na faɗi. Na yi saurin kama mariƙin ƙofa. A hankali na cire kai don ganin da wa na gabza karo. Idanuna suka sauka a kan Yaya Maccido. Yana sanye da wata ɗanyar shadda milik kala wacce aka yi wa aiki da zare ruwan ƙasa. Kansa da hula ita ma ruwan ƙasa ce. Ba laifi wannan karon ya ɗan yi haske, amma ramarsa tana nan kuma kyawun halittarsa koyaushe kamar ƙaruwa yake. Kallonsa na tsaya yi na kasa cewa komai. Shekara ɗaya kenan rabonsa da gidan nan, don haka zuwan nashi ya ɗan sa ni kokwanton anya shi ne kuwa? Tsaki ya wuce yana faɗin, ki dinga kula in kina tafiya mana. Wani irin lumshe ido ne wanda ban san lokacin da na yi shi ba. Ƙamshin turaren Yaya Maccido da nake matuƙar so har cikin tsokar zuciyata. Ina nan tsaye na kasa taɓuka komai. Adda ta fito za ta wuce ta same ni a wajen a tsaye. Me yake yi a tsaye a bakin ƙofa? Ki shiga mana.
Kin yi ‘ya tun ɗazu suka sauka. Adda, waye ya haihu? Ta ce Lubabatu. Da hanzari na faɗa falon Adda, idona ya sauka a kan Anty Lubabatu rungume da jaririyarta. Ta sha kwalliya kamar wata matar gwamna, ba matar Maccido ba. Tana gani na ta sha mur gaba ɗaya. Na ƙarasa da farin ciki ina faɗin, "Anty, sannunku da zuwa, ba ni bebin in ganta." Kamar ba za ta bayar ba, sai kuma ga Yaya Maccido ya sako kai falon, sai ta miƙo min ita. Na zauna a gefe riƙe da ‘yar jaririyar mai kyau ina ta kallon ta. Tsabar farin ciki na manta cewa Yaya Maccido ba abokin hirata ba ne, amma ban san sanda na ce, "Wallahi yaya, da kai bebin nan take kama, kuma komai da komai." Zan iya cewa wannan ne karo na farko da Yaya Maccido ya yi min murmushi a duniya, tare da cewa ni kuma tun sanda aka haife ta da ke take yi min kama, musamman hancinku. Na washe baki daɗi kamar ya kashe ni. Anty Lubabatu ta ɓalla min harara, shi ma ta ɓalla masa harara ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ni ‘yata ba ta kama da kowa daga uwarta sai ubanta." Fuskar Yaya Maccido ta muzanta da kalaman Lubabatu, amma bai ce komai ba. Ni kuma uwar ‘yan kankan ba na miƙe zan tafi da bebi ɗakina. Da sauri Anty Lubabatu ta ce, "Kawo ta." Yaya ɗago kai daga kan wayarsa ya ɗan dube ni ya ce, "Je ki da ita, in ta yi kuka kya kawo ta." Ai kafin ya rufe baki na yi waje rungume da bebi, ina ji yaya yana faɗin, "Wannan abin da yake yi Lubabatu ba daidai ba ne, ƙanwata ce fa." Duk da ban kalle ta ba, na san gatsine da kwaɓa bakinta ta yi, ban lura da ita ba tun zuwan mu gidan, ɗabi'ar ta ce da take yi tun tuntuni. Ai fa na ga Muhsin ne ya sha nono ya sakar mata. Ni irin waɗannan jajibe-jajiben dangin ba na yarda da su, gara ma ka canja mata suna daga ƙanwarka zuwa dangin danƙaro. Da sauri na ƙarasa ficewa, ban san amsar da Yaya Maccido ya bata ba. Na wuce ta kicin inda Adda ta tsaya tare da Hauwa mai aikinta suna haɗa wa su Yaya abinci. Adda ta dube ni ta ce, "To fa an yi fa ‘ya yau gaba ɗaya sai reno, ai kwa na ga inda reno zai ƙare." Dariya ne na wuce zuwa ɗakina ina ta lelan ‘yata, ji nake kamar ni na haife ta. Kuma wani ikon Allah, sama da wajen awanni 2 ta yi min, ba ta yi min kuka ba sai baccinta ma da take a gadona kafin uwarta ta biyo sawunta ta amshe abarta wai za ta ba ta nono. A bakin Adda na ji sunan yarinyar wai Ihsan. An ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, wannan haka yake. Duk laifunan da Yaya Maccido ya yi wa Adda, farin cikin ganinsa da na haihuwar Ihsan ya shafe komai, sai nan da nan take da su. Ta ce min sati 2 za su yi, ni da Hauwa ne muka je muka gyara ko'ina a sassan Yaya Maccido. Muka shigar musu da kayansu da duk abin da za su buƙata. A zaman nan nasu na sati 2 na aikatu sosai da hidimar abincinsu da rainon Ihsan. Uwarta na yakice ni. Na yakice ni tana min kora da hali, tana nesanta ni da ‘yarta, amma ni ɗin kamar mayya ce, haka nake in dai a kan Ihsan ne. Ko ba komai yarinyar jini na ce, kuma son yara a jini na yake. Shi ya sa sam bana damuwa da wulaƙancin Lubabatu. Har wankin kayan Ihsan ne nake yin in shanya, in sun bushe in kwashe in shigar mata da su. Canja mata famfas akai-akai. Da yawan bata ruwan zamzam da Adda ta ce a dinga bata, duk da uwar bata so a bata ruwa. Suna gama sati 2n suka haɗa ina su ina su suka koma Abuja. Kamar a kan ƙaya suke haka suka zauna. Gidanmu ya koma yadda yake, don kewar yarinyar komawa ne kamar an yi min mutuwa. Muhsin ya yi ta tsokana ta wai in rabu da Adda mu yi aurenmu, mu haifo namu a daina yi mana ƙwalelan da 'ya'yan mutane. Na ci gaba da zuwa makaranta da tahfiz ta yamma. Daga aji 5 Muhsin ya bar sakandare, ya zana WAEC da JAMB, kuma cikin ikon Allah ya haye ya samu gurbin karatu a Jami'ar Usmanu ɗan Fodiyo inda zai yi nazarin tsimi da tanadi, wato economics. Ni kuma sannan na shiga aji na shida da ƙyar da siɗin ludayi. A wannan lokacin maƙerin budurci ya gama ƙera ni. Na zama budurwa sosai amma ba ni da cika ido, ga ni nan 'yar daidai da ni. Komai nawa ya yi daidai da inda Ubangiji ya halicce shi. Ni kaina na san babu ni a jerin kyawawan mata, amma ina ƙoƙarin gyara kaina irin na 'yan mata da suka san ciwon kansu. Adda takan ce ƙwarai haka nake da tsafta kamar Nabila, kuma kamannina da Nene yanzu sun fi na baya fitowa sosai.
Tun zuwan su Yaya Maccido lokacin haihuwar Ihsan da komawarsu ba mu ƙara jin ɗuriyarsu ba. Adda na lissafe da watanni daidai har guda 15 kenan. Da farko yana ƙoƙarin kiran waya lokaci-lokaci yana gaishe ta, har ya kanga mata gwalantin Ihsan a wayar, amma daga baya wayar ma ta gagara. Lubabatu kuwa ba ta taɓa kiran Adda ba ko don gaisuwa tun aurenta da yaya. A yadda take-takenta ya nuna shi ne, irin matan nan ne waɗanda idan sun auri miji shi kaɗai suka aura, ba ruwansu da kowa nashi, har waɗanda suka yi silar zuwan shi duniya. Wannan kenan. To 'yan uwa, nan za mu dakata sai.